Assalamu alaikum wa rahmatullahi abokan labari, barkanmu da ƙara dawowa a cikin littafin mu mai suna Rainon Soja, inda muka tsaya a littafi na 7, yayin da za mu tashi a littafi na 8. Kar a manta a danna mana subscribe a kuma danna mana like. Ci gaban labarin. Oya, come on oga, ka zama namiji, wai kai kaman ba soja ba? Juyawa Khalil ya yi yana kallon inda su Adam ke yi ma wa Arif dariya saboda ƙwallon da yake ɗaukewa, don kalaman yarinyar sosai ya taɓa masa zuciya. Takaici ne ya kama Khalil, nan ya kalli su Anas yana cewa, "Ku taho mu je mu fara shirin tafiya gida, kun san dai gobe da wuri za a taho ɗaukar mu." Oh yeah, ku mu tafi, ni wani sabon farin ciki ma nake ji, fiye da shekara guda ban ga 'yan uwana ba, musamman grandma. Anas ya yi maganan yana dafa Khalil tare da cewa, "Ku mu tafi training exercise na safe, daga yau mun huta da shi haka nan. Ku mu tafi morning exercise, don wallahi yau daga yau na huta da shi haka nan. Don wallahi sai na fi kwana 3 ina bacci a gida. To be a soldier is not easy. Kar ma ka yi tunanin hutu, ka riga ka saba kana zuwa gida da safe da za ka fara training ɗinka. Kar ku manta da karatu kuma." Khalil ya yi maganan yana raɓa su tare da wucewa. Shi kam Ibrahim da Arif bayan Ali suka bi, don sun fahimci kamar ba shi da walwala. To fa. Rundunar sojoji ne 'yan term 1, wato su Aliyu Haidar, sun fi 100. Kowannensu cikin shigarsa ta kakin soja, bayan sun ɗauke da jakunkunansu wasu irin manyan dogayen wanda za ka tara majiya ƙarfin maza biyar ba lallai su iya ɗago ta ba, amma su a cikin irin wannan jakan suke zuba komai nasu. Shi kam Ali Haidar da kayan karatun Maisha bai tsaya bi ta kan kayan sakawanta ba, don ya san idan ya zo gida zai sa Mami ta saya mata wasu. A wuya ya ɗaura Maisha yana saɓata, bayansa kuma da jakarsa. Kai da gani ka ga jarumi, a ƙwayar idonsa babu tsoro, sai dai idan ya zuba maka lulu idanunsa ya firgita ka ya rinƙa haɗa gira kamar hadari. Kallon Maisha na yi inda take sanye cikin shigar riga sanyi mai launin peach color, hular kanta ma mai kauri ne kalar rigar nata, sai wando iya gwiwa, ƙafarta cikin takalmi canvas fari ƙar, fuskarta cike da annuri yayin da take tsalle a wuyansa tana faɗin, "Yee Uncle Aliyu, yau za mu koma gida mu rinƙa kwana tare ba da su Uncle Ibrahim." Murmushi ya yi sai da wushiryansa ya bayyana, kana ya ɗago idanunsa yana kallon sexy eyes ɗinta da take ta lumshe su a fuskarta. Gyaɗa mata kai yayi yana matso leɓɓansa tare da cewa, "Oyoyo Bumi, yee mami, ga ya Haidar can." Muryar Jidda ya katse Aliyu, wannan ya dakatar da shi daga maganan da yake ƙoƙarin yi ma Maisha. Da gudu Jidda ta ida isowa inda Ali yake, sam bata lura da yarinyar da ke bisa kansa ba. Hannaye ta ware tana rungume Aliyu tare da shige masa sosai, tana murna tare da faɗin, "Oyoyo ya Haidar." Ɗan sunkuyawa ya yi yana kissing ɗin saman goshin Jidda tare da kai hannunsa ɗaya yana ɗago ta, duk girmanta hakan ya saɓa mata. Ya saɓa ta sama. Haɗa ido Jidda ta yi da Maisha da ita ma take kallo. "Wace ce ke?" Jidda ta yi magana tana kallon Maisha wacce cike da farin fara'a tana murmushin, dimple ɗinta na loɓawa ta gefe da gefen kuncinta tana cewa, "Sunana Maisha." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali, wace ce nake gani a wuyanka? Muryar Mami ya katse su inda Ali ya yi ƙasa yana sauke Jidda, kana ya sauke Maisha da ke wuyansa. Kar dai wannan yarinyar ce ta girma haka? Dama Aliyu baka maida yarinyar nan inda ka tsinto ta ba? Aliyu, wani irin kafiya ne da kai? Mami, nan ba wurin tsayawa bane muna maganganu. It is will be better mu je gida, duk hukuncin da zaki sai ki ɗauka. Muryar Khalil ya katse su wanda yake buɗe murfin motar Mami yana shigewa.
Tsayawa Mami ta yi tana kallon Haidar, yayin da Jidda ta tsaya ita ma tana bin su da wani irin kallo. Hannun Haidar ya kai ba tare da ya tanka su ba, a miskilance ya buɗe murfin motar yana shigewa mazaunin gaba. Ita kuwa Ma'isha tsayawa ta yi tana kallon sa. Ta kalli Mami sai kuma Jidda da ke auna mata harara. "Ma'isha, shigo mu tafi," ya yi maganan yana miƙo mata hannu. Murmushi Ma'isha ta yi cikin sauri ta da farin ciki, don ita bata fahimci wani abu ba, abinka ga yaro ba wayo. Hayewa bisa cinyar sa ta yi tana dariya. Hannunta ta kai tana kama kuncinsa tare da kallonsa, tana ta sa dariya da cewa, "Uncle Aliyu, wannan ce maminka? To ni ma mami na ce." Kallonta yayi yana murmushi, kana ya sa taffansa yana kama suɓu-suɓun kumatunta tare da cewa, "Mai kumatu, mai kumatu. Eh, ita ma mamin ki ce, kin ji Ma'isha?" "A'a, ita ba mami ta bane." "Wace ce ita kuma wannan mami?" Muryar Jidda ya katse su tana ci gaba da cewa, "Mamin mu ce kaɗai. Daga ni sai ya Aliyu sai ya Khalil sai ni Jidda. Ke ba mu san iyayenki ba." Ke Jidda, ya ishe ki ni haka, ya ishe ni haka, yi mun shiru. Muryar Mami suka ji ya katse su cike da tsawa da nuna fushinta sarari. Shiru Jidda ta yi don ta san halin Mami, musamman idan ta daka ma irin wannan tsawa. Ta san halinta da fushinta. Kallon Jidda Khalil ya yi yana mata alama da hannu da ta shigo. "Oya inside," Mami ta yi magana tana tura Jidda cikin mota tare da rufewa. A hankali cike da jin sanyi da mutuwar jiki ta isa ɓangaren ta tana fara jan motar tare da ba tare da cewa komai ba. To masu sauraro, ku yi haƙuri da wannan ɗan ƙaramin page ɗin.